Barkamu da sake saduwa a cikin sabon wani darasin koyon karatu da rubutun Turanci kashi na biyu. A wannan darasin zan yi magana ne akan ƙa'idoji guda biyu, ƙari akan waɗancan ƙa'idoji da muka yi a baya. Ƙa'idan farko shine idan ka zo ka samu baƙi, wasali, sannan wani baƙi, ma'ana kwata-kwata abu guda uku ne a wurin. Misali, a je a samu kamar B, A da G. In ka ga kalma mai irin wannan fasali, baƙi a farko, sai wasali a tsakiya, sannan baƙi a ƙarshe, za ka kira wannan kalman ko kuma irin kalaman nan duka kamar yadda kake karanta su a Hausa. Don haka a nan sai in ce back. Sannan misalin kalma ta gaba ita ce kamar ka zo ka samu bin, sai ka ce bin, kamar yadda dai kake kira a Hausa. Haka ka zo ka samu fig, fit, fan, red, pig, pen, ten da sauran wasu kalaman da suke ɗaukan baƙi, wasali, sannan baƙi. Waɗannan duka ka karanta su kamar a Hausa, hankalinka a kwance. Sai dai wasu kalaman da ba su bin waɗannan ƙa'ida kwata-kwata suna nan kaɗan ne sosai. Misalin kalman shine was. Ba za ka ce was ba, domin shi baya bin wannan ƙa'ida, sai dai ka ce was. Sai dai kashi 90 zuwa kashi 95 na kalaman Turanci suna amfani da wannan ƙa'ida, mana idan ka zo ga baƙi, wasali, sannan baƙi, kawai za ka kira shi kamar a Hausa. Ƙa'ida na farko kenan. Ƙa'ida na biyu da zan yi magana a wannan darasin shine inda ka zo ka samu AL a matsayin wasali. Idan ka je ka samu AL, yadda za ka kira shi a Turanci shine O, O. Misali, idan ka zo ka samu kalma kamar wanda aka je ka samu, ma'ana in a Hausa ne zan rubuta maka wasulan shine kamar in sa maka wasalin O A a haɗe, kaga za ka ce O, kamar akwai ɗan ja a ƙarshe, ko kuma in ce kamar dai dole sai ka ɗan nuna alaman akwai A dai a gaban O ɗin nan. Misalin kalaman da za su ɗauki wannan misalin shine kamar ka zo ka samu ALT, wannan A da L ɗin nan za su zama O, sai zama old. Haka kuma sai ka zo ka samu inda aka rubuta ball, wannan A da L ɗin an kira shi kamar O A. Haka kuma ka zo ka samu call, AL ɗin nan kamar O A ne. Sannan kuma ka zo ka samu fall, hall, hold, talk, tall, wall, work da sauran wasu kalamai da suke ɗauka irin wannan fasali, ko kuma in ce yanayi na A da kuma L a haɗe a wuri ɗaya. Musamman wannan misalin ya ɗauki kalamai ne waɗanda suke da abubuwa guda huɗu kawai, kamar inda aka samu baƙi, wasalin A ɗin, sannan L, sannan wani baƙin da aka ɗaure. Don haka wannan ya fi daɗi ka kira kalaman da suke da irin wannan fasali ne kaɗai, ba wai wanda ka zo ka samu da wasu abubuwa da yawa a gabansu ba. Waɗannan za ka iya samun bambance-bambance sosai da yawa. Da wannan ne na kawo ƙarshen wannan darasi. Sai mun haɗu a darasi na gaba inda za mu duba wasu sauran ƙa'idojin. Idan kana da tsokaci ko tambaya, ka yi shi a comment ko kuma ka rubuta mana saƙon email a mnsextension ko kuma newscienceschool@gmail.com, ko kuma ka rubuta shi a comment ƙarƙashin wannan bidiyo. Mun gode, sai mun haɗu a darasi na gaba.